Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa ku. Dangane da shirinmu da ya gabata akan bidiyo da yake yawo na yara ƙanana inda suke nuna tsiraici, su ma suna turawa a ainihin social media, inda muka kawo muka ce ya kamata iyaye su yi hattara, su sa ido ƙwarai da gaske a kan 'ya'yansu. A cikin shirin mun ambata cewa wayansu suna ganin irin wannan mafi yawanci ya fi faruwa ne a tsakanin mata, irin single mothers ɗin wayanda auren su ya mutu, ko ta hanyar mutuwar aure ko kuma ta hanyar ainihin miji ya mutu ko kuma auren ya mace. Mafi yawanci akan samu ƙarancin tarbiyya ga iyaye mata akan 'ya'yansu, wato single mothers kenan. To mun sami a ƙarshe dai mun yi tambaya ne cewa menene muke gani yake kawo wannan abu haka ga ƙananan yara 'yan shekara 5, 6, 7, a ce har za su iya tuɓe kayan su tsirara, su tsaya a gaban waya suna ɗaukan kansu suna ainihin turawa a duniya. Mun samu comment da dama da kuma voice note da dama. To amma mun ɗauko voice note guda biyu. Akwai ɗaya daga Hajiya Amina daga jihar Kaduna, akwai kuma ɗaya daga Alhaji Hamza daga Borno. To ina ganin wayannan su ina ganin kamar za su ɗan wakilci sauran, domin su ma sun yi bayani wanda yake mun tattace, mun ga duk yawancin maganganun ya ɗan ƙunshi ɗaya ko biyu a cikin wayannan. So bari mu ji me suka ce dangane da ainihin wannan.
Sunayenka tsarkaka, ka kare mana zuri'a, ka kare mu daga sharrin zuciya. Allah ka kare mana su a duk inda suke. Masu aikata irin wannan aiki, Allah ka shirye su, su ma ka ganar da su. Sannan kuma abinda mutane suka ra'ayin mutane na cewa wannan zai iya yiwuwa 'ya'yan single mothers ne ko kuma tarbiyya ce irin ta single mothers, wannan kuskure ne. Ban san me yasa society suke yi ma single mothers irin wannan mummunan zato da mummunan tunani ba, wanda da yawa wasu single mothers ɗin sun fi masu aure kama kai da kula da yara da tarbiyya. So I don't know, gaskiya ni ban goyi bayan waɗanda suke tunanin wai ko single mothers ke yi ba. Akwai masu auren da suke yin abun da ya fi abun da ake zargin single mothers da shi. So wannan ba zai ba da dama a riƙa kallon wannan ɓatancin daga gare su ba ne ba. I really don't know. I keep asking myself, me yasa society ɗinmu ke looking down on single mothers? Ina sa akwai waɗanda suke ɓata masu irin wa'innan halin, to amma me yasa za a yi musu kuɗin goro gaba ɗaya? In aka ce za a duba, like, wasu ma yaran zaka ga da iyayensu da komai, two parent, amma kuma abin da suke aikata, wallahi tallahi ko kare ba zai ci ba. Kuma wannan sakamako ne na abun da suka ga iyayensu suke yi ko suke faɗa a gabansu, saboda wasu iyayen bakinsu bayi da kamun kai. Zaka ga suna fira gaban 'ya'yansu, ko magana ne suka na labarin duniya, ya kamata a ce an san irin maganar da za a yi magana gaban yaro, to a'a, sai kaga ana yi a gaban yara da shauransu. Duk wannan zai iya contributing to irin wannan rayuwa. Allah ya gane da mu. Ni dai wannan ra'ayi na ne.
Sunana mai magana Alhaji Hamza daga jihar Borno, Bayo Local Government. Wannan bidiyo da na gani gaskiya ya ɗaga min hankali, don wannan abu ɗin ina gani a tunanin da nake wasu suke ɗaukan nauyin wannan yara don yin wannan abu. In ba haka ba, ba yadda za a yi wannan abu, yaro kamar wannan ya zama na cewa ya samu damar da zai ɗauki waya kamar wannan har yi wannan aikin. Kuma tsakani da Allah, wannan duk da shike ko ba musulmai ba, bai cancanta a ce ya fito a duniya har a cikin midiya ana sakawa don a gani. To tsakani da Allah ya kamata ire-iren wannan abu din, muna da yara kuma muna da ƙanne, kuma bai cancanta a ce wannan abu din mutane sun gan shi ba a ɗauki mataki akan ta yanda wannan abin yake fita ba. To wannan ni shine abin da zan yi magana a kai.
Tsakani da Allah, yana da kyau wannan abu din, ba wai yaran nan ba zai yiwu haka kawai a ce wani ne su da kansu suka yi wannan aikin ba. Akwai wanda yake, akwai mai hankali da yake saka su wannan abu. Maganan wani ce kwamfuta ne ko wani abu na wannan ba gaskiya ba ce. Wasu ne suke saka su suke wannan abun, suke turawa kuma suke ɗaukan su wannan abun. Wai ya billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi.
Babu shakka haƙƙi ne na iyaye dama su ainihin tarbiyyantar da 'ya'yansu da tarbiyya mai kyau na al'adansu, na addininsu da ainihin makamantansu. Wannan ya zama wajibi. Don wanda ya ga wannan bidiyo kan wannan bidiyo, in ka kalle shi dole ne hankalinka ya tashi, dole ne ka shiga wani hali. Muna fata kuma iyaye za a ci gaba da sa ido ƙwarai akan 'ya'ya, musamman ma yaranka idan suka girma. Ya kamata a ce ka haɗa wayarka da nasu, duk abin da suke yi kana gani a wayarka, tunda yanzu zamani ya kawo in kana WhatsApp ne, in kana abin da zaka iya haɗa WhatsApp ɗin yaranka, duk irin chat ɗin da suke yi kana iya sa shi a wayarka kana gani da makamantansu. Domin ba duk kuma saboda in ka ga za su kauce, ka kira su ka nuna musu, ka ce kai ga abin da kuke, kada a ƙaran ba ka zan ƙwace waya. To wannan ina ganin mu iyaye suka yi haka, za a samu natija. Akwai hanyoyi da dama da za ka yi ba tare ma da yaran sun sani, ko kuma za ka ma iya gaya musu cewa to zan haɗa wayanku da wayata, duk abin da kuke zan riƙa gani, saboda ku yi hattara. To kaga wannan mutum zai shiga ainihin taitayin shi. Muna fata Allah shi taimake mu. A madadin wanda suke tare da mu a koda yaushe, musamman ma masu subscribing ɗinmu, suna kallon aminin videos ɗinmu a YouTube da sauran social media, mun gode ƙwarai da gaske. Salisu Umar da ke cewa a kasance tare da mu.